Masu kallo da sauraron mu, barkamu da wannan lokaci. Taku Hadizatu Isa daga tashar Hausa Bakwai Tauraruwa Al'umma da zan gabatar muku da cikakkun labarun duniya. Za mu fara da rahoto daga ƙasar Habasha. A karon farko a tarihin ƙasar, an yanke hukuncin kisa bisa laifin safarar mutane ga mutane biyar. Ya kasance sabon batu a wannan ƙasar ta gabashin Afirka, wacce ke fuskantar matsalar safarar mutane tun shekaru da dama. Za mu je mu saurari Maimunatu Sadu ɗauke da ci gaban labarin.
A shekara 2024, akalla bakin haure 558 ne suka rasa rayukansu ta wannan mummunar hanyar, wadda kowace shekara dubbanin 'yan ƙasar Habasha suna gujewa yaƙi da talauci, duk da sun san cewa hanyar da suke bi akwai matuƙar haɗari, wacce take tsakiyar hanyar gabas, kuma ita ce babbar hanyar tashi zuwa ƙasashen Larabawa da ke tsallakawa tekun Bahar Maliya daga Jibuti zuwa Yemen. A ranar Lahadin da ta gabata ne sama da bakin haure 70 suka mutu cikin kifewar jirgin ruwa a cikin tekun Yemen, da dama kuma sun ɓace. Babu dai wani cikakken bayani game da ƙi ko muhalli ko ƙasar da ke cewa wani abu game da wa'annan mutane da aka ɗau musu hukuncin kisa, yayin da ministan shari'a na ƙasar Bilaihun Yirga ya sanar a ranar Asabar da ta gabata. Ko da yake Habasha bata soke hukuncin kisa ba, amma kuma ba kasafai take aiwatarwa ba. A cewar ƙungiyar haɗin gwiwa na duniya da ke yaƙi da hukuncin kisa, ta bayyana cewa tun 2007 aka aiwatar da ƙarshen hukuncin kisa a ƙasar. A halin yanzu dai safarar mutane ya yawaita a ƙasar, inda hukumomin Habasha suka ɗauki tsatsauran mataki domin kawar da wannan matsalar ta hanyar tauna tsakuwa don bawa aya tsoro.
Sai kuma rahoton ƙasar Mali, inda mahukuntan ƙasar sun sanar cewa an sako wasu direbobin manyan motoci huɗu 'yan ƙasar Morocco da ƙungiyar IS ta yi garkuwa da su tun watan Janairu da ya gabata a yammacin Afirka. Har yanzu muna nan tare da Maimunatu Sadu.
Gwamnatin Mali a cikin wata sanarwa da ta yi a gidan talabijin ƙasar cewa an yi nasarar kwato direbobin manyan motoci 'yan ƙasar Morocco waɗanda 'yan ta'adda masu ɗauke da makamai suka yi garkuwa da su kafin su ɓace a ranar 18 ga watan Janairu 2025 a arewa maso gabashin Burkina Faso kusa da kan iyaka da Niger. Direbobin dai suna jigilar kayayyakin lantarki ne daga Casablanca zuwa Yamai, babban birnin Niger. Kawo yanzu gwamnatin Mali ta bayyana cewa an yi nasarar kwato su sakamakon haɗin gwiwar hukumar tsaro ta Mali da kuma hukumar leƙen asiri ta ƙasar Morocco. Mali da makwabtanta Burkina Faso da Niger sun shafe fiye da shekaru 10 suna fama da tashe-tashen hankula ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar masu ɗauke da makamai waɗanda wasunsu ke da alaƙa da Alƙa'ida da kuma ƙungiyar IS. Tun bayan da sojoji suka yi juyin mulki inda ƙasashe uku suka fatattaki sojojin Faransa, sai suka rungumi sojojin haya na Rasha don neman taimakon su. Mayaka masu tsatsauran ra'ayi sun yi garkuwa da wasu 'yan ƙasar China a watan Mayu da ya gabata a wani wajen haƙar zinare a ƙasar Mali, wanda kuma hukumomin ƙasar Morocco a watan Fabrairu da ya gabata suka yi nasarar kama 'yan ƙungiyar IS su 12 suna shirin kai hare-hare. A halin yanzu dai, Morocco na ƙoƙarin gabatar da kanta a matsayin shugabar yankin da kuma ƙoƙarin ƙarfafa alaƙarta da ƙasashen Sahel, inda ministocin harkokin wajen Mali, Nijar da Burkina Faso suka bayyana goyon bayansu ga wani yunƙuri na ƙasar Morocco da zai ba su damar shiga tekun Atlantika ta tashoshin jiragen ruwa domin yaƙi da ta'addanci.
Rahotanni sun ce babban dan bindigan Bello Turji ya miƙa tarin makamai tare da sako wasu mutane 32 da aka yi garkuwa da su biyo bayan wata tattaunawa da malaman addinin Islama suka yi da shi. Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna ɗaya ne daga cikin waɗanda suka jagoranci tattaunawar domin wannan sulhun, inda suka gana har sau uku a cikin watan Yuli domin samun zaman lafiya. Biyo bayan lamarin, an samu sassaucin zaman lafiya a yankin Shinkafi, inda jama'a ke komawa gona cikin kwanciyar hankali. Sheikh Musa Yusuf ya kara da cewa jama'ar Shinkafi ne suka neme su a matsayin su na malamai sun cinkare Turji domin ya bar mutane su koma gonakinsu.
Shugaban Chadi Muhammad Idris Deby Itno ya isa birnin Yamai, inda ya kai ziyarar aiki bisa gayyatar takwaransa na Nijar, Janar Abdulrahman Tchiani. Daga cikin muhimman batutuwan da ake sa ran shugabannin biyu za su tattauna a kai, akwai batun ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin Chadi da ƙasashen membobin ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Sahel AES da suka haɗa da Nijar, Burkina Faso da kuma Mali. A yau Laraba 6 ga watan Agusta da misalin ƙarfe 11 na safiya, shugaban na Chadi ya isa birnin Yamai, inda ya samu kyakkyawar tarba daga takwaransa na Nijar da kuma ministocin ciniki da ministan ciniki da tattalin arzikin ƙasar Ali Muhammad Lamine Zeine da membobin kwamitin ƙasa CNSP. Za mu karkata ƙasar Falasɗinu, inda kashi na uku na jigilar kayayyakin jin ƙai daga masarautar Morocco ya isa zirin Gaza, wanda aka kai wa al'ummar Falasɗinu. An gudanar da aikin ne a ƙarƙashin umarnin Mai Martaba Sarkin Muhammad VI, shugaban kwamitin Al-Qudus. Ga rahoton Maimuna Abdullahi.
Wannan sabon kayayyakin jinyan da ya iso zirin Gaza, musamman magunguna masu mahimmanci da kayan abinci waɗanda aka tallafawa fararen hula da rikicin jin ƙai ya shafa a zirin Gaza. Taimakon ya shiga ta mashigin Kerem Shalom, kuma tawagogi daga ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Palestinu ne suka karɓa, waɗanda za su ɗauki nauyin rarraba shi a yankunan da abin ya fi shafa. Muna godiya da gaske da al'ummar Morocco saboda kasancewa tare da al'ummar Falasɗinu. Ci gaba da tallafa musu ta hanyar jin kai da magunguna yana da ma'ana sosai a gare mu. Taimako ya iso lafiya kuma yana taimaka mana sosai. Al'ummar Morocco suna da karamci da daraja, kuma muna matuƙar godiya da haɗin kan da suke da shi, in ji wani mazaunin zirin Gaza. Ƙasar Isra'ila dai ta yi alkawarin buɗe wani ɓangare na kasuwancin gashin kanta da Gaza domin rage dogaron da yankin ke yi kan taimakon jin ƙai da ke shigowa daga ƙasashe da dama ta jiragen sama, inda hukumomin ƙasar Isra'ila za su duba dukkan kayayyakin kafin su shiga zirin Gaza.
Bayan ƙasar Sudan ta Kudu da Eswatini, haka zalika ƙasar Rwanda ita ma na shirin karɓan bakin hauren da Amurka ta kora 250, wanda Kigali da Washington suka rattaba hannu a kan wata yarjejeniyar dawo da su gida da suke cikin wani hali ba bisa ƙa'ida ba, kamar yadda kakakin gwamnatin Rwanda ya ambato. An dai sanya hannu kan yarjejeniyar a Kigali a watan Yuni da ya gabata. Har yanzu za mu je mu saurari Maimuna Abdullahi.
Tun a watan Afrilu aka fara tattaunawa tsakanin Washington da Kigali, wanda haka ya ƙudiri aniyar karɓan bakin haure 250 da aka kora daga ƙasar Amurka. Ƙasar da take da 'yancin ƙin shiga mutane ƙasarta ga duk mutumin da Washington ta ba da shawarar korarsa, wanda aka amince da su za su amfana daga horar ƙwararru, kula da lafiya da taimakonsu wajen masauki domin sake fara rayuwarsu, in ji kakakin gwamnatin Rwanda. Irin wannan yarjejeniya ba sabon abu ba ne ga ƙasar Rwanda, wacce ta kulla irin wannan aiki da Birtaniya a shekara ta 2022, wanda a ƙarshe aka yi watsi da shi kafin fara aikin. Mahukuntan Kigali sun ce a lokacin sun ci gaba da kasancewa kan batutuwan da suka shafi baƙin haure, kuma a shirye suke su tattauna irin wannan da sauran ƙasashe. A nasa ɓangaren kuma, Donald Trump ya yi alkawarin korar miliyoyin baƙin haure da ba bisa ƙa'ida ba a ƙasar Amurka zuwa wasu ƙasashe waɗanda ake ɗaukar su a matsayin masu laifi. A Afirka, Sudan ta Kudu da kuma masarautar Eswatini sun karɓi wasu daga cikin waɗannan mutanen da aka kora a 'yan makonnin nan.
Majalisar Matasa Da'irar Safo da ke cikin gundumar Madarunfa a ƙarƙashin jagorancin shugaban da'irar Ajitan a can jamhuriyar Nijar, Sheikh Sani Malam Salifu, ta gudanar da bikin sallar dasa itace a makarantar Boko ta Kwari Ɗan Aliya domin yaƙi da hamada. Wakilin Siraji Garba ne ya halarci wannan taron.
A kwarin Ɗan Aliyar da ke cikin da'irar Safo, shugaban da'irar Adjudant-Chef Sani Malam Salifu ne ya jagoranci bikin sallar dashen itacen da majalisar matasan da'irar Safon suka shirya domin yaƙi da hamada. An gudanar da dashen itacen ne a madarasa kwarin Ɗan Aliya da ta kasance sabuwar makaranta, inda hukumomin kula da makarantun boko na yankin tare da rakiyar kansala ta majalisar ceton ƙasa suka samu halarta. Bayan ƙaddamar da dashen itacen, shugaban da'irar Safo Adjudant-Chef Sani Malam Salifu ya soma da cewa:
Makasudin zawa mu nan kwarin Ɗan Aliya shine mu shuka itace kamar yadda duk ko ina aka shuka itace cikin da'irori. Mu yau bana da'irar Saho mun zaɓi garin kwarin Ɗan Aliya don mu shuka itace cikin kwarin Ɗan Aliya a cikin wata lakwal, sabuwar lakwal da aka ba da ta Franco Arab. Dashe ice yana da muhimmanci da yawa. Na ɗai shine kare hamada. Kare hamada ga ƙasanmu, kuma ga jiharmu, kuma ga garinmu na kwarin Ɗan Aliya. Tabarkalla, kwarin Ɗan Aliya suna da itace ga sunan kana gani, amma wagga lakwalkin ba ta da itace. Abin da ya sa muka zaɓe ta kenan. Saboda inda akwai itace suka girma, kaga yaro ba sai ya tafi wani wuri neman inuwa ba, sai ya zo ƙarƙashin ice ya karatun shi. Muna fatan dukkan wanda ya shuka ice nan a kula da shi, a kula da shi. Saboda ba shuka ice ne matsala ba, kulawa da shi.
Ko me yasa suka zaɓi dashen itacen a kwarin Ɗan Aliya? Malam Mustapha Shebu, shugaban majalisar matasa na da'irar Safon, ya amsa da cewa:
Babban abin da ya ba mu ƙwarin gwiwa dasa itacen nan cikin Ɗan Aliya, saboda lakwal ce sabuwa aka yi, kuma lakwal ɗin nan mun fuskanta babu itace cikinta. Sabuwa ce, création ce, ba ta wuce shekara 2 da aka yi ta. To don saboda mu zamna da ita, mu dawo a tabbatar da zaman lakwal ɗin cikin garin Ɗan Aliya, muka ce to a zo a yi dashen itacen, kuma in aka dasa a kula a yi suivre ɗinsu, saboda ice 50 ne za a dasa. A so muke ko da an samu matsala baɗi mu samu ice 40 wanda ga su nan sun kama, kowa ya tabbatar da cewa wannan wurin da ka so ka san wuri ne na gwamnati. Muhimmancin shi ne ba mu ƙwarin gwiwa na muka gayyato AD da sauran équipe ta mairie da sauran wakilan matasa a zo a yi wannan activité don saboda ci gaban gari, ci gaban commune.
A nasu ɓangaren 'yan majalisar ceton ƙasar, ko ya suka ji da wannan tsari na majalisar matasan da'irar Safo, Malama Rahamu na Goje ta nuna cewa:
Gaskiya, alhamdulillah, ga mu mun zo garin Ɗan Iliya za mu dasa itace, kuma mun yi gargaɗi ga 'yan gari, tunda ba dasa itace ba, a gyara su, a yi entretenir su, shine babban matsala, tunda ana iya zuwa a dasa, kenan in ba a gyara ba ma, kenan kamar ba a yi ba, kenan a gyara. Kuma duk wanda ya dasa ɗan ice guda, in ji nasara ya ce, celui qui a planté un arbre n'a pas vécu inutile. Kenan Allah ya taimaka mana mu samu da shan ga da za mu baɗi in muna cikin mai siran mu gewayo mu zo mu iske itacen da duka sun tashi gaba ɗaya.
Gabanin soma dashen itacen a cikin madarasa, majalisar matasa ta bayar da tukwici ga ɗaliban makarantar da suka taka rawar gani domin ƙarfafa masu ƙarfin gwiwa. Siraji Garba, Talabijin Hausa Bakwai, daga Maraɗi, Jamhuriyar Nijar.
Madalla Siraji Garba. Masu kallo, a nan muka kawo ƙarshen shirin cikakkun labarun duniya a yau, sai kuma gobe idan Allah kai mu za ku sake kasancewa tare da ni a cikin shirin cikakkun labarun duniya. A madadin abokan aiki na a koda yaushe da nake gabatar da wannan shirin, akwai injiniya Adamu Sado, injiniya Abdulwahab Sado, ƙarƙashin jagorancin Zakari Sado, nake ce da ku ku huta lafiya a gidajenku daga nan birnin Duwala a Jamhuriyar Kamaru. Hausa Bakwai tauraruwa al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.